Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da safiya, barka da sake kasancewa tare da ku, tare da ni Fatima Hassan daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV hasken al'umma. Za ku saurari labaran duniya. Za mu buɗe labaran namu da ƙasar Mali, inda za ku ji cewa yanzu haka dai ƙungiyar ƙasashen Afirka wato AU ta buƙaci a kai wa Mali ɗokin gaggawa domin kawo ƙarshen matsalar tsaro da take ciki, inda 'yan ta'adda ke ci gaba da kaiwa wasu birane ƙawanya, ciki har da babban birnin ƙasar wato Bamako. Tun cikin watan Satumba da ya gabata ne dai 'yan ta'adda kuma ƙungiyar JNIM waɗanda suke da'awar kishin addinin Musulunci suka hana shigar da kayayyaki, musamman ma man fetur, zuwa cikin Bamako, inda kuma suke kai hari kan duk wani ayarin motocin da ya yunƙuri. Lamarin hakan kuma ya tilasta rufe makarantu da ma tsayar da ayyukan kasuwanci da abubuwa da dama a cikin ƙasar ta Mali. Sai kuma wasu manoma a jihar Zamfara da ke yankin arewa maso yammacin ƙasar tarayyar Najeriya, inda suka ce 'yan bindiga sun tilasta musu biyan haraji kafin girbe amfanin gonarsu. Mazauna yankin ƙananan hukumomin Tsafe da kuma Talatar Mafara a jihar Zamfara sun ce 'yan bindiga sun mayar da su yanzu gonaki wurin da suke kai hare-hare, lamarin da ya jefa manoma yankin cikin tsoro da kuma fargaba. Wasu al'ummar yankin sun shaida cewa sun biya 'yan bindigar maƙudan kuɗi kafin su amince su girbe abin da suka shuka. Na biya naira 50,000 a gona ta, sannan aka bari na samu buhu 3 na waken suya da na noma, in ji wata manomiya. Ya ce 'yan bindigar dai sun tilasta wa masu sayan lemu da kuma ayaba da ruwa da roba da suwan kafin su bari akan yi girbin abin da aka shuka. Rahotanni daga yankin arewa maso gabashin Najeriya har ila yau na nuna cewa rikicin cikin gida tsakanin ɓangaren Boko Haram da kuma tsagin ISWAP ya yi sanadiyar mutuwar akalla mayaka guda 200,000 a tsakaninsu. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya ruwaito cewa rikicin ya yi kamari ne tsakanin ɓangarorin ƙungiyar guda biyu a yankin Dogon Ciko da ke gabar tekun Chadi a ranar Lahadin da ta gabata, wanda ya kasance ɗaya daga rigingimun da ya fi zafi saboda bambancin ra'ayi. Mun riga akalla gawawwaki 200, in ji wani mai suna Baba Kura Kolo yayin santawarsa da AFP. Wani tubabban dan Boko Haram da ke bibiyar harkokinsu ya ce ya kira shi da suna Sadiku, wanda ya tabbatar da rikicin, inda ya ce an kashe akalla 'yan ISWAP guda 200 a rigimar, sannan an kwashe muggan makamai da dama, sannan aka kashe 'yan tsagin Boko Haram guda huɗu. Ya kara da cewa wannan ne rigima mafi zafi da aka yi tsakanin ɓangarorin mayaƙan guda biyu tun bayan rabewarsu saboda sabanin fahimta a shekarar 2016. Wata majiyar tsaro ma ta tabbatar da aukuwar rigimar, inda ta ce ana bayyana bayanan sirri kan rigimar, kuma an samu labarin mutuwar mayaka guda 150, wanda kuma labari wanda ba labari mai kyau ba ne yake fitowa daga wajen. Daga can ƙasar Ghana kuwa, gwamnatin Ghana ta amince da ƙarin albashi da kaso 9% ga dukkan ma'aikatan gwamnati da ke ƙarƙashin tsarin asusun biyan albashi na bai ɗaya. Wannan mataki ya zo ne bayan rattaba hannu kan yarjejeniyar tsakanin gwamnatin, ƙungiyoyin ƙwadago da kuma hukumar kula da biyan albashi da alawuns. Baya ga wannan ƙarin albashi, kwamitin ƙasa mai kula da albashi ya kuma tabbatar da ƙarin kashi 9% a mafi ƙarancin albashi daga kuɗin ƙasar wato CD da kashi 19 zuwa CD 21, wanda zai fara aiki daga ranar 1 ga watan Janairu zuwa 31 ga watan Disamba na shekara mai zuwa. Daga ƙasar Kamaru kuwa, za ku ji cewa an sako ƙananan yara da aka kama, musamman ma a yankin arewacin ƙasar wato Ngaoundéré, a yayin zanga-zangar bayan zaɓe, wanda kuma shugaban ƙasa a ƙarƙashin umarnin shugaban ƙasa Paul Atanga Nji, ministan harkokin cikin gidan Kamaru, a lokacin da yake taro da manyan jami'an gwamnati na wannan ɓangaren. Wasu manazarta na ganin cewa dai wannan ya biyo bayan umarnin da shugaban jam'iyyar FSNC Issa Tchiroma Bakary ya bayar na cewa ya ba wa gwamnatin ƙasar Kamaru sa'o'i 48 domin a sako waɗanda aka kama a yayin rikicin bayan zaɓe. Ya zuwa yanzu dai Issa Tchiroma Bakary bai amince da kayan da ya sha ba, inda har ila yau yake ganin cewa dai shine ya lashe wannan zaɓen na shugaban ƙasa wanda aka gudanar ranar 12 ga watan Oktoba na wannan shekarar da muke ciki. Shugaban ƙasar Kamaru dai Paul Biya a nasa ɓangaren ya sha rantsuwa, sannan kuma ya kama aiki. Ya zuwa yanzu dai an bayyana cewa ana ci gaba da ƙirƙiro ayyuka, musamman ma waɗanda za a ba wa matasa, duba da matasa a ƙasar Kamaru dai na cikin wani yanayi na rashin aikin yi, wanda hakan yasa suka fito kan tituna a lokacin da aka sanar da Paul Biya a matsayin wanda ya lashe zaɓen domin nuna ɓacin ransu. Sai kuma hukumar lafiya ta duniya WHO ta yi kira da a kawo ƙarshen yaƙin Sudan.
Bayan da aka kashe wani likita a yankin Alfashar da rikicin ya fi kamari. Tedros Adhanom Ghebreyesus ya rubuto cewa a shafinsa na X, inda ya bayyana cewa dole ne a kawo ƙarshen zubar da jini a yankin Sudan. Ya ce yaƙin ya yi baƙin ciki matuƙa da samun labarin kisan Dr. Adam Ibrahim a wani rikici a yankin Alfashar na Sudan, yana mai cewa WHO ta yi alhinin mutuwar Dr. Ismail tare da neman kawo ƙarshen kisan da ake yi wa jami'an lafiya. Tedros ya kammala saƙon nasa da roƙon samar da zaman lafiya, yana mai cewa zaman lafiya shine maganin kowace irin fitina. Tsohon shugaban ƙasar Faransa Nicolas Sarkozy ya fita daga gidan yari na La Sante, inda aka tsare shi da bayan da kotun ɗaukaka ƙara ta sallame shi a wannan Litinin. Nicolas Sarkozy mai shekaru 90 ya shafe fiye da kwanaki 20 a gidan yari bayan da kotu ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 5 a gidan waƙafi bisa samunsa da laifin karɓar kuɗi daga Libya domin cin moriyar yaƙin neman zaɓe. Babban mai shigar da ƙara a Faransa ne ya buƙaci kotun ɗaukaka ƙara ta birnin Paris da ta saki tsohon shugaban ƙasar wanda aka tsare a gidan yari. Ya kuma shaidun gani da ido sun ce an fitar da Nicolas Sarkozy daga gidan kason a cikin wata mota mai baƙin gilashi tare da rakiyar 'yan sanda. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gana da takwaransa na Siriya Ahmad al-Shara a fadar White House, ziyarar da ke zama irinta ta farko a tarihi ga shugaban ƙasar Siriya. Ahmad al-Shara, wanda Amurka ta tsare sunansa daga jerin sunayen 'yan ta'addan da ake nema ruwa a jallo, ta kuma cire ɗaukacin takunkuman da aka kakkaɓa wa ƙasar tun bayan kawo ƙarshen mulkin al-Bashar al-Assad. Masu aiko da bayanai sun bayyana cewa ganawar ce ta ba tare da an yi ganawar ba tare da 'yan jaridu a ofishin shugaba Trump ba kamar yadda aka saba gani da wasu shugabanni. Kazalika ma shugaba al-Shara ya shige ofishin shugaban Amurka ba tare da bin wasu sauran ka'idojin da aka saba bi ba ga wasu ragowar shugabannin ƙasashen da ke ziyarar fadar ta White House. Yayin da wasu mahalarta 50,000 daga ƙasashen duniya sama da 190 suka fara taron sauyin yanayi na COP30 a birnin Belem na ƙasar Brazil, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga taron da ya samar da kuɗaɗe ga ƙasashen matalauta. Hukumar ta UNHCR ta ce nan da shekaru 15 masu zuwa, yankunan da ke karɓar kusan rabin 'yan gudun hijira na duniya za su fuskanci mummunan tasirin sauyin yanayi. Rahoton hukumar ya ce ƙalubalen sauyin yanayi ke haifarwa na ƙara yawan buƙatun jin ƙai da kuma haɗarin da mutane ke fuskanta na zama 'yan gudun hijira. Kazalika rahoton ya ce ya zuwa yanzu tsakiyar wannan shekarar mutane miliyan 117 ne suka rasa matsugunansu sakamakon yaƙi da kuma tashe-tashen hankula da kuma ƙauracewa gidajensu, inda uku daga cikin huɗun ke zaune a ƙasashen da ke fuskantar manyan bala'o'i da kuma rashin muhalli mai inganci. A daidai wannan gabar za mu kawo ƙarshen labarun namu na wannan lokacin wanda kuka saurara daga nan Bakandamiya TV hasken al'umma tare da ni Fatima. Da haka nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu a zauren mu na watsa labarai inda za ku dinga sauraron labaran duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.